Daga jihar Kano kuwa a tarayyar Najeriya, ɗan takarar shugabancin ƙasar a tutar jam'iyyar ADP, Honorable Aliyu Ibn Abbas, shine ya kai ziyara jihar Kano domin ganawa da matasa da kuma magoya baya, musamman ma da 'yan wasan Hausa daga birnin na Kano. Abokin aikinmu Abubakar Muhammad ya ziyarci wajen, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Kawo yanzu dai ma iya cewa ɗan takara ɗaya tilo shine kaɗai na jam'iyyar ADP da ya fara kawo ziyara jihar Kano domin ganawa da magoya baya da masoya da kuma 'yan jam'iyya, wanda wannan ita ce ta bashi damar dukkanin jihar Kano ya kewaya don ganawa da su. Ɗan takarar shugabancin ƙasa a tutar jam'iyyar ta ADP, Honorable Aliyu Ibn Abbas, shine ya shaidawa manema labarai cewa a yanzu dai makasudin zuwansa Kano don ya gana da 'yan jam'iyya da kuma magoya baya da suka taru domin tarbarsa a birnin na Kano. Ya ƙara da cewa wannan ziyara ya gamsu, ya kuma tabbatar da cewar yana da magoya baya a jam'iyyar ADP. Matuƙar Allah ya bashi shugabancin ƙasa, to zai yi abin da ya dace. Tun da farko dai a gun taron, magoya baya da kuma magoya bayan jam'iyyar sun taru domin taya shi murna. 'Yan wasan Hausa sun yi wasa daban-daban na drama da wasan kwaikwayo, wanda wannan ta nuna cewar taron nasu ne, sun kuma karɓi ɗan takarar, sun yi alkawarin za su tallata shi. Da yake jawabi ga taron ɗumbin al'ummar da suka halarta, wani ƙwararren mai bada umarni a fagen wasan Hausa, Alhaji Musbahu Ahmad, ya gaya wa taron makasudin kiran taron da kuma kawo ziyarar a wannan lokacin.
Mun zo ne da matashi ɗan takararmu, Ambassador Aliyu bin Abbas, ƙarƙashin jam'iyyar ADP. Wato makasudin taron shine mun shirya shi ne akan mu haɗa alaƙa tsakanin ci gaba da haɗa alaƙa tsakanin matasa da shi ɗan takararmu, saboda matashi ne.
Alhaji Musbahu Ahmad ya bayyana cewar babban burinsu dai shine su ga ƙasar ta dawo hannun matasa, domin akwai abubuwa da yawa da matasa za su iya yi a Najeriya.
Wannan naku mu kirawo matasa duk inda suka ji wannan tafiya, tafiya ce tasu. An gaya maka, ba a gaya maka, an gayyace ka, ba a gayyace ka ba, to ya kamata ka ji cewa wannan tafiyar taka ce, musamman matasa na arewa.
Da yake gabatar da jawabinsa, wanda ya shirya taron kuma ƙwararren ɗan wasan Hausa Ali Jita, ya shaida cewar ya kira taron ne domin ganawa da 'yan wasan Hausa da kuma sauran magoya baya da 'yan jam'iyya a Kano. Ya ce zuwan wannan ɗan takara ya ƙarfafa musu gwiwa wajen shiga harkokin siyasa a dama da su. Ya ce tabbas tafiyan nan ta matasa ce, domin kuwa a yanzu dai sun goyi bayan yadda wannan ɗan takarar ya fito da manufar tallafawa matasa da kuma 'yan wasan Hausa a duk Najeriya.
Suke ciki na irin rashin damammaki, ko in ce rashin ayyukan yi a cikin industry din. Wasu sun tafi sun yi wani talla, wanda wannan tallan ya jawo kace na ce, wanda kuma ake mana kuɗin goro. Ya kamata a ce mun bambance kanmu. Duk wanda ka gani a nan mutum ne mai daraja, wanda ya san ciwon kanshi, wanda ba a isa a siye shi da kuɗi ko na abu.
Ɗan takarar shugabancin ƙasa a tutar jam'iyyar ADP, Honorable Aliyu Ibn Abbas, ya ce tabbas a yanzu dai Najeriya tana ƙoƙarin komawa hannun matasa. Babu wani wanda ya dace da mulki da kuma shugabancin Najeriya kamar matashi, musamman ma irinsa wanda yake da goyon bayan matasa a Najeriya. Ya ce kawo yanzu sun gwada, sun kuma tabbatar da cewar masu tsawon shekaru ba za su iya shugabancin Najeriya bisa adalci ba, sai dai kuma matasa su tashi tsaye domin ganin cewar sun kaɗa ƙuri'arsu ga matasa don su canza daga halin da Najeriya take ciki. Ya koka da irin yadda ya ga 'yan Najeriya suna cikin halin ƙaƙa-na-kayi da kuma ƙangi. Ya kuma tabbatar da cewar shigarsa takara domin ya tallafawa 'yan Najeriya ne, kamar dai yadda ya gaya wa manema labarai.
Na gangamin matasa da kuma mata na industry da muke da shi a nan yankin Arewa. A gaskiya magana ce ta ceton ƙasa da kuma al'umma. Saboda mu bayin Allah ne, matasa da mata da kuma wasu daga cikin dattawa da suka yarda da cewa ana samun matsaloli da kuma kurakurai.
Yanayin yadda ake tafiyar da harkar shugabanci da kuma siyasa a wannan ƙasa ta mai albarka. Don mun yarda, mun amince da cewa shugabanci da rashin lafiya da haihuwa da arziki da mutuwa baya hannun kowa, yana hannun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shi ya ba mu ƙwarin gwiwa muka fito domin mu nemi takara na shugabancin wannan ƙasa mai albarka, saboda a gaskiya ba mu gamsu ba da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasa. Kuma ba laifi ba ne, ba wai muna faɗa da waɗanda suke mulki a yanzu ba ko kuma sauran abokan 'yan adawa. Ba faɗa muke da su ba, ba yaƙi muke da su ba, ba wai ba mu yarda da su ba. Amma dole ne a matsayin su na 'yan adam akwai wasu abubuwa wadda perfection da suka ce attribute ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Tunda ba annabawa ba ne su ba, ba mala'iku ba ne, duk mu duka. So akwai abubuwa da yawa wadda ana samun kurakurai, kuma dole a fito a yi magana, a yi zama na musamman akan yadda za a magance wannan matsala, in dai da gaske mun yarda da wannan ƙasa kuma muna son.
Honorable Aliyu Ibn Abbas ya ce tabbas idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba shi mulkin Najeriya, to fa akwai hanyoyi da yawa da za a bi domin magance matsaloli na tsaro da kuma inganta harkokin ilimi da rayuwar matasa da kawo magunguna, musamman ga mata masu juna biyu da kuma su kansu mata a asibitoci da muke da su a faɗin Najeriya. Ya ce yanzu dai suna shirye-shirye ganin cewar sun karɓi mulki daga hannun dattijan da suke mulki a Najeriya. Ya bayyana rashin gamsuwarsa da yadda salon mulkin Najeriya ke tafiya a wannan lokacin. Ya ce ko babu komai dai a yanzu ana da buƙatar canji a Najeriya.
Najeriya ko mu ƙasar mu ce. Mu muka san matsalolinmu, kuma mu ne ya kamata mu magance matsalolinmu da kanmu da kanmu. Amma duk sanda muka ga cewa mu ba mu isa ba, to kullum za mu ci gaba da samun matsaloli da kuma tamkar yaudarar al'umma ake yi. Na farko, harkar tsaro, wadda musamman ma yankin arewa, duk ɗan arewa yanzu ba abin da yake damun shi kamar matsalar tsaro.
Honorable Aliyu Ibn Abbas ya ce a yanzu dai idan Allah ya bashi dama zai mai da fifiko akan harkar tsaro, domin ya ce babu abin da yake damun 'yan arewa kawo yanzu illa matsalar tsaro. Ya kuma tabbatar da cewar akwai bukatu da dama da zai bullo da su domin ci gaban 'yan Najeriya. Masoya da magoya baya su ne suka taru domin tarbarsa, aka kuma yi taro cikin kwanciyar hankali da lumana, an tashi lafiya. Ƙarshen rahoton kenan, Abubakar Muhammad, sashin Hausa, Alsababa TV, daga Kano a Najeriya.